Sashen Hausa na muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Muhammad Hafiz Baballe ne tare da sauran abokanan aiki. Muke farin cikin kawo muku wannan shirin da wannan safiya ta Asabar. Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin A Bari Ya Huce, amma kafin nan ga labaran duniya.
Jama'a, salamu alaikum, da fatan an wayi gari lafiya. Yau rana Asabar, 15 ga watan Janairun shekarar 2022, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Sarfilu Hashim Gumel. Jiya Juma'a fadar White House ta tuntuɓi ƙasar Ukraine da ta yin taimakawa wasu hukumomin gwamnati da suka fuskanci harin kutse ta yanar gizo cikin dare. Wani mai magana da yawun kwamitin tsaro na fadar White House, NSC, ya faɗa Muryar Amurka cewa an yi wa shugaban Amurka Joe Biden bayani game da harin wanda ya haddasa rufe shafukan yanar gizon gwamnatin Ukraine da yawansu ya kai 15. Kakakin ya ce hukumar NSC ta yi ta yin duk wani tallafi da za ta iya bayarwa yayin da ake ci gaba da tantance illar harin. Ma'aikatar harkokin wajen Ukraine ta bayar da rahoton cewa a jiya Juma'a ma'aikatan da abin ya shafa sun haɗa da Baitul Mali da hukumar ba da agajin gaggawa ta ƙasa da ma'aikatar harkokin cikin gida inda ake ajiye bayanan fasfo na 'yan ƙasar Ukraine da kuma bayanan rigakafin coronavirus a ƙasar. 'Yan sandan ƙasar Tunusiya sun yi amfani da ruwan zafi da sanduna don tarwatsa masu zanga-zanga sama da 1,000 da ke ƙoƙarin isa tsakiyar birnin Tunis a jiya Juma'a, da nuna rashin amincewarsu da matakan da shugaban ƙasar ya ɗauka wajen shawo kan cutar coronavirus. Kasancewar yawan 'yan sanda ya hana masu zanga-zangar da dama yin taro a titin Habib Bourguiba, babban titin tsakiyar Tunis wanda shine wurin da aka saba gudanar da zanga-zangar, ciki har da lokacin juyin juya hali a 2011 wanda ya kawo dimokuraɗiyya. Daga nan ne 'yan sanda suka yi ƙoƙarin tarwatsa gungun masu zanga-zangar daban-daban. Akalla ɗaya daga cikinsu yana da ɗaruruwan masu zanga-zangar, kamar yadda shaidu suka ce sun yi ta harbin kan mai uwa da wabi don tilasta musu komawa baya. Ma'aikatar harkokin cikin gida ta ƙasar ta ce mutane 1,200 ne suka yi zanga-zangar, ta kuma ce dakaranta sun yi taka tsantsan. Labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Wata babbar jami'ar diflomasiyya ta Turai ta yi imanin cewa har yanzu akwai damar da za a iya kwantar da rikicin siyasar ƙasar Mali, wanda ya sa gwamnatin sojan ƙasar ta riƙon ƙwarya karawa da makwabtanta da ƙasashen duniya a cikin 'yan kwanakin nan. Wakilin musamman ta tarayyar Turai a yankin Sahel, Emanuela Del Rey, ta soki masu mulkin ƙasar Mali a halin yanzu da ta da hankalin ƙasashen yankin da Turai ta hanyar ɗage zaɓe na tsawon shekaru 5 da kuma kawo sojojin haya na Rasha don taimakawa tsaro. Sai dai a wata hira da ta yi da Muryar Amurka a ranar Juma'a, Del Rey ta ce tana ganin a ƙarshe shugabannin juyin mulkin ba su da wani zaɓi illa su ja da baya. Del Rey ta yaba da takunkumin da aka ƙaƙaba wa ƙasar Mali a farkon wannan mako da ƙungiyar haɗin kan tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS da kuma EU suka ɗauka, inda ta bayyana su a matsayin masu daidaitawa kuma masu tasiri. Ta kuma yi kira ƙasashen duniya da su ci gaba da matsa lamba kan gwamnatin wucin gadin. Daga ƙarshe, masu rajin kare muhalli da likitocin dabbobi na gargaɗin cewa sharar robobi a buɗaɗɗun wurare a gabashin Sri Lanka na kashe giwaye a yankin bayan da aka samu gawarwaki biyu a ƙarshen mako. Kimanin giwaye 20 ne suka mutu a cikin shekaru 8 da suka gabata bayan da suka ci robobi a cikin juji a ƙauyen Pallakadu da ke gundumar Amfara mai tazarar kilomita 210 gabas da babban birnin ƙasar na Colombo. Binciken da aka yi wa dabbobin ya nuna cewa sun haɗe robobin da ba za su iya narkewa a cikinsu ba da ake zubarwa a cikin juji, in ji likitan dabbobin daji Nahal Pushkumara.
Labaran duniya kuka saurara daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin shirinmu na gaba.
Saurare, Assalamu alaikum, barkamu da asuba, barkamu kuma da sake saduwa da ku a wani sabon shirin A Bari ya Huce.
Wanda masu iya magana kan ce shi ke kawo da rabon wani.
Masu saurare, Assalamu alaikum, barkamu da asuba, barkamu kuma da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin A Bari ya Huce, wanda a yau muke karrama tsohon shugaban sashen Hausa Steve Lucas, wanda Allah ya yi cikawa ranar Talata, yana da shekaru 75 a duniya.
Ban kwana nake ma masoyina, na tafi sai wata ran. Ban kwana nake ma masoyina, na tafi sai wata ran.
Steve Lucas dai ya fara aiki da Muryar Amurka ne a matsayin mai labaran Hausa, daga nan ya zamo shugaban sashen Hausa. Kana Steve Lucas ya riƙe muƙamin daraktan ofishin hulɗa da gidajen rediyon Afirka, kuma kafin ritayarsa shine daraktan ofishin hulɗa da gidajen rediyon duniya na Muryar Amurka baki ɗaya. Mun samu jin ta bakin mutane kalilan da suka yi aiki da marigayi Steve Lucas, da suka hada da wakilai na da da na yanzu da waɗanda ya koya wa aikin jarida. Bari mu fara da tsohon mai sauraron sashen Hausa Muhammad Abdulkadir.
Muna mika gaisuwar mu ta ta'aziyya zuwa ga sashen Hausa na Muryar Amurka da kuma Amerikawa gaba ɗaya baki ɗaya, sakamakon wannan babban rashi da aka yi na wannan bawan Allah da ya kawo muhimmiyar gudunmawa a cikin duniyar Hausawa. Muna fatan kwanciya ta zame mai hutawa. Ba ƙaramar gudunmawa ba ya kawo wannan bawan Allah a cikin sashen Hausa na Muryar Amurka, kuma a cikin harkar adabi da bunƙasa harshen Hausa a duk faɗin duniya. Mutum ne wanda yake gaskiya samun ire-iren su waɗanda suka shashirce wajen gudanar da aiki babu kakkautawa. To sai in ce matasan 'yan jarida na wannan lokaci, ban ce ba a samu ba, amma akwai wuya, sai an bincika, sai an tona. Don ina ganin irin yadda suka gudanar da aikin a wancan lokaci, to abun sai dai a ce Allah kyauta. Kuma ina tuna da lokacin da ya ritaya, ya zo ƙarshen aiki, ya yi ban kwana kuma ya ziyarci ƙasashe daban-daban inda sashen Hausa ya saki sassan shi, musamman ƙasashen Nigeria da Niger da su Ghana da dai sauransu su Kamaru. To sai mu ce Allah ya rahamshe shi, ya ji kanshi, ya sa kwanciya ta zama hutawa.
Idi Bara'u tsohon wakilin BBC, babban aminin Steve Lucas ne, kuma yana ɗaya daga cikin waɗanda Steve Lucas ya koya wa aikin jarida.
Kullum nafsi za'iqatul maut, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a cikin Alkur'ani mai tsarki. A wannan lokaci ina isar da ta'aziyya da jimami ga iyalan marigayi Steve Lucas da ɗaukacin ma'aikatan gidan rediyon Muryar Amurka, musamman sashen Hausa, inda ya kwashe shekaru 24 yana aiki kuma ya shugabanci wannan sashe da ma nahiyar Afirka baki ɗaya. Lalle na yi aiki tare da marigayi Steve Lucas ta fannoni da dama, inda har muka taɓa bulaguro tafiya domin aikin jarida a yankin Tawa, jihar Tawa, arewacin jamhuriyar Nijar a shekarar 2008, inda zan iya ce ma marigayi Steve Lucas a matsayinsa na babban wa, babban malami, tsohon daraktan sashen Hausa na Muryar Amurka, amma duk bai ga waɗannan wato mukammai da Allah ya bashi ba, ya mai da kanshi ƙasa Domin ganin cewa ya kama mana mu da ke a wancan lokaci matasan 'yan jarida, inda yake yi jigila ta da sauran abokan 'yan jarida daga wani wurin ɗaukar rahotanni a birnin Ilela inda ake wasan sharo zuwa birnin Tawa, inda nake aika rahotanni a zuwa London a lokacin, sanadiyar ƙarancin wayar sadaswa ta intanet. Wato zan iya ce marigayi Steve Lucas yaro ne baki wuya, kuma ya karanci annahau da luggar Hausa, ya karanci, ya ƙware ta fannin Hausa, inda hatta kai Bahaushe za ka ji tsoron ka furta wata magana da Hausa a kusa da shi, da jin tsoron wataƙila kada Bature ya ci gyaranka. Allah ya bashi wannan hikima, amma kuma ni abin da ya bani ƙarin wato ƙaunar shi shine baya da girman kai. Babu girman kai, babu cewa ma ko shi ya ɗauki kansa wataƙila Bature ne, a yadda ka san Bahaushe wanda ya san menene al'adun Hausa, menene horarsuwa da tarbiyyar Hausa suka kunsa, haka yake tafiya. Zai ci abinci wanda kai Bahaushe shine abincinka, wani ƙosai ne, wata fura ce, wani lalame ne a Hausar Nijar, duk abin da ka sani na karkara, wani ganye ne, zai ci da kai ba tare da ya nuna wata tsama ba ko kyama ko jin tsoron a'a wataƙila wannan zai iya haddasa masa wani abu. Abin da ba zan manta da shi ba shine mutum ne da yakan iya kasancewa wato ya kusanci al'umma, ya kusanci ‘yan uwa, ya kusance ka yadda kasan mutum ɗan uwa na jini zai kusantar ka. Nan zan iya cewa rasuwar Mr. Steve Lucas babban gibi ne, babban rami ne aka samu wanda kafin a samu wasu Turawan da za su cika shi, gaskiya sai an bincika, saboda sun sadaukar da kai domin ganin cewa wannan duk da ba yare na ba ne, mun bashi nauyi, mun bashi daraja, mun bashi mutunci, mun bashi kuma duk irin karramawa da Hausa da al'adun Hausa da a taƙaice rayuwar ba.
Hausa ba ƙaramin bunƙasa wannan harshe ya yi ba, domin zan iya tunawa Steve Lucas shi ne ya ɗauke na aiki a Muryar Amurka a shekarar 1993, lokacin na aiki da gidan rediyon Kano. To tun daga wancan lokaci, alhamdulillahi, an samu canje-canje, amma dai ga shi har yanzu muna wannan gidan rediyo na Muryar Amurka. Na ci gaba da mu'amala da Steve Lucas duk da cewa ya bar sashen Hausa na Muryar Amurka.
Akwai lokacin ma da ya zo ya zauna a Jamhuriyar Nijar yana aiki da sojojin Amurka. Haka kuma yakan tambayi sauran ma'aikata, a ya ce ya daɗe bai ji motsin wane da wane ba, in ce kowa na lafiya. To gashi sai ranar Talatin nan muka samu labarin rasuwarsa. Magana ta ta ƙarshe da Steve Lucas za a iya cewa shekara ɗaya kenan, amma a watan Janairun shekara 2021 ya yi min WhatsApp, sako ta WhatsApp, yake shaida min cewa ya kwanta asibiti, wato coronavirus ta kwantar da shi a asibiti. To tun daga wannan lokaci ban sake jin motsinsa ba har wannan lokaci da muka ji rasuwarsa. To sakona dai shine Allah ya baiwa iyalan shi Steve Lucas haƙurin wannan rashi, da mu da sauran masu sauraro da kuma sauran al'umma da duniyar Hausa game da wannan babban rashi da muka yi.
Marigayi Sani Abdullahi Tsafe shine wakilin sashen Hausa na farko wanda ya fi kowane wakili sanin Steve Lucas. Ga abin da ya shaidawa shirin A Bari Ya Huce a lokacin da Steve ya ritaya.
Abubuwan da na sani game da shi wannan tsohon mai gida namu a sashen Hausa na Muryar Amurka gaskiya suna da yawa, sai dai a faɗi kaɗan daga cikin irin halayensa da shugabancin shi da kuma yadda yake gudanar da aikinsa a matsayinsa na shugaba. Wato wani abin ban sha'awa ma shi ne, zan iya tunawa a shekaru da dama da suka wuce, lokacin da ya kawo ziyara aiki a matsayinsa na shugaban sashen Hausa na Muryar Amurka a Najeriya. Kusan mun je kowace jiha, musamman a arewacin tarayyar Najeriya. Wato wani abun koyi game da halin shi na shugabanci shi ne, ga shi dai shi ne shugaba, sannan kuma ka san duk lokacin da za mu aika rahoto ya kamata a ce an yi mana gyara nan take. To idan muka je da shi, idan har zan ɗauki wani rahoto wanda zan aiko da rahoto a Amurka, sai ya ce to ka zauna ka rubuta wannan rahoto, ka karanta shi, kuma ka sa muryoyin da kake so ka sa, sannan in ji. Idan aka yi haka, wani abin ban sha'awa sai su duka ce aiko da ka ce kaza. Hausar da zai faɗi, ni da ke bawaye ina tabbata maka sai na yi mamakin maya aka yi ji wannan Hausa. Wajibi ne mu ci gaba da yi masa fata alheri game da yadda ya shugabanci wannan sashen Hausa da kuma irin yadda yake ƙara ma ma'aikaci ƙwarin gwiwa ne mai da hankali ga aikinsa domin samun nasara. Domin yanzu ai kaga Steve Lucas yana da abin da zai yi kirari bayan ya bar shugabancin sashen Hausa, sashen Hausa ya ci gaba da bunƙasa a ƙasashen duniya daban-daban, ana sauraron wannan tasha tamu. Don kaga a lokacin da yana shugabanci ni kaɗai ne wakilin sashen Hausa na Muryar Amurka. To yanzu kaga mun kai wajen kusan mu zan ce mu 20 ko 15 a Najeriya kaɗai, banda Nijar da Ghana. Kaga wannan abin alfahari ne gare ni, abin alfahari ne gare shi, abin alfahari ne ga dukkan ma'aikatan sashen Hausa na Muryar Amurka, musamman ma da shi shugaba na wannan lokaci ne.
Shugaban sashen Hausa Aliyu Mustapha Sokoto na ɗaya daga cikin waɗanda Steve Lucas ya ɗauka aiki.
To Grace, mutane da yawa suna mamakin wai Steve Lucas yana jin Hausa. Abinda mutane ba su sani ba, kamar yadda mu muka sani da muka zauna da shi a wurin aiki da har gida ma, da ni na taɓa zama ma da Steve a gida guda, shi ne cewa dukkan tunani da rayuwar Steve tana game da abin da ya shafa Hausa ne da Hausawa. Ni na mamakin wani lokaci ko mafarki ma da Hausa yake shi ba da Turanci ba. Idan ka shiga cikin kicin ɗin Steve, zaka ce ka shiga kicin ɗin wani ɗan arewacin Najeriya ko Nijar ne, saboda ba abin da yake cikin wannan kicin ɗinsa sai su da daddawa, su gishiri, su kayan miya na Najeriya na Hausawa, su zaka je ka samu a cikin shi. Kuma kayan sawa na sutura na Hausawa da Steve Lucas yake da su, Allah ya yawa da su. Sannan kuma kai ko fushi Steve ya yi, in yana son ya zagi, da Hausa zai yi shi, kuma irin zagin nan sosai mai shiga jiki, wanda ba zan iya maimaita shi ba a cikin wannan tunawa da muke da shi. Sannan ko abokan Steve, ko da wani biki Steve Lucas zai shirya, galibin mutanen da zaka tarar a wajen wurin wannan haɗuwa din Hausawa ne ko mutanen Afirka.
Don Steve ko bayan Hausa da Turancin Ingilishi kuma yana jin Faransanci. Steve mutum ne mai daɗin sha'ani ko mai sauƙin kai ƙwarai da gaske, duk da cewa na ce yana zagi a cikin Hausa, bai cika yawan fushin ba. Kuma sannan yana da haƙuri ƙwarai da gaske, sannan kuma gashi da daɗin aiki, kuma Hausa kan kamar da kowa shaida ya ji ta sosai da sosan gaske. Wannan ba ƙaramin asara ce ba ga remu mu mutanen sashen Hausa na Muryar Amurka da Amurka kanta da Nijar da Najeriya, don su ya haɗa waɗannan ƙasashe ɗin. Saboda haka muna taya kanmu da sauran mutanen da abin ya shafa na Najeriya da Nijar da dukkan Afirka da kuma Amurka baki ɗayanta a juyayi na wannan alhini da wannan babban rashi da muka yi na wannan ɗan uwa, aboki kuma abokin aiki. To Allah bai iyalansa haƙurin jure wannan rashi da mu kanmu da muka yi wannan rashi din. Muna kuma fatan abin da ya bari a baya ya zama abu ne mai albarka ƙwarai da gaske. To na gode.
Tsohon daraktan sashen Afirka Negussie Mengesha da ya ritaya kwanan nan ya yi aiki a ƙarƙashin marigayi Steve Lucas.
I heard the passing away of my former boss, good colleague, also good friend of mine, Steve Lucas. That was really a shock for me.
Na samu labarin rasuwar tsohon shugaba, abokin aiki kuma amini na nagari, Steve Lucas. Labarin ya girgiza ni ainun. Na kasance makusanci ga Steve Lucas, yana ƙaunata. Farin ba Amurki ne da ya yi rayuwar ƙuruciyarsa a Najeriya. Ya koyi harshen Hausa, kai har ma da al'adun Najeriya, musamman al'adun Hausa. A don haka idan na je Najeriya, ana tambaya na ina farin fatar Bahaushen nan. Mutane suna mamakinsa kuma suna ƙaunarsa sosai. Ya taɓa zama edita kafin ya zama shugaban sashen Hausa. Yana gabatar da shirye-shirye, yana jin daɗin muryarsa wadda ake kira Golden Voice a Turance akan rediyo da talabijin saboda nauyinta. Masana harshen Hausa sun taɓa faɗa min cewa yana rubutun Hausa yadda ya kamata. Mutane na ƙaunarsa ma akan haka. Ni kaina wajibi ne na gode masa saboda lokacin da ya zama daraktan kula da sashen harsunan Afirka baki ɗaya, sai ga muƙamin mataimakin darakta, sai ya zaɓe ni a lokacin ina shugaban sashen Afirka ta Tsakiya. Na yi aiki da shi shekaru da dama, ya aminta da ni kuma mun yi aiki kud da kud. Shi ya bani dama na san yadda ake gudanar da aikin kula da ɓangaren kula da harsunan Afirka, wanda daga bisani na zama bakar fata na farko da na jagoranci wannan sashi na harsunan Afirka baki ɗaya. Wannan babban rashi ne gare mu da 'yan Najeriya da iyalansa baki ɗaya, musamman matarsa Fati. Muna jajanta ma iyalai da wannan rashin ya shafe su.
Dalilansa na ajiye aiki yana cikin ƙuruciyarsa da kuma dalilinsa na barin Amurka ya koma Nijar da zama.
Babban dalili shine na share kusan shekara 25, 24 daidai ne. To kuma muna da gida a can Niamey. Na ce hakan ya isa. Diyata yanzu ta kai shekara 3, ina so ta girma a Nijar, ta koyi, ta ɗauki halayen mutane can. Kasan nan Amurka yara in suna tashi suna ana sakaci da yadda suke girma, bani so wannan ya faru da ita. Shine babban dalili. Ƙarshen gaskiya, zama a Niger ya fi sauƙi ga lahiyar jiki, babu hauhawan jini, babu irin hayaniya irin na da ake samu na wurin aiki. Saboda haka zan iya dan huta can cikin salin alan. Lokacin da muka je can hutu a watan Fabrairu, na ga mata ta ce bari dai in rubuta musu kawai su sa takarduna na ritaya. A yanda abubuwa ke bullo mana, ba zan ce ga takamaiman abin da za a yi ba Da Allah kaɗai ya san gobe, mu kuma za mu ɗan huta da farko, sannan mu ji yanda za mu yi. Kasan mun zamna a Ghana kuma muna da abokan can da yawa, kuma muna jin daɗin wurin sosai yadda muke jin daɗin Najeriya. Kuma har yau matata bata ga jihar Plateau ba, kuma tana so ta ga inda aka haife ni, inda na girma, inda na yi makaranta, sannan kuma mu zagaya ta can bayan gari Bauchi mu gani.
To babu shakka babu wanda zai yi kewar marigayi Steve Lucas kamar mai ɗakinsa Fatima da kuma 'yarsa Zainab, kamar yadda ta bayyana.
To da farko dai ina godiya ga wayanda duk suka aiko mini da message da kira duka, duk ina godiya gare su na gaisuwar rasuwa. Ina godiya gare su, Allah ya ba su lada. Abin da zan ce dai to Steve, duk wanda ya san shi ya san mutum ne mai kirki, mai amana, kuma mutum ne mai tausayi. Na yi rishi babba na miji kuma da na abokina. Steve abokina ne, su babban abokina ne da kuma ɗiyanmu. Bayan ya bar Muryar Amurka, so mun koma a can gida Niger a Niamey, inda muka zamna da iyalu da iyalina duka. Sannan bayan lokaci kaɗan kuma mun dawo Amurka, inda ya yi aiki kaɗan da Avex. To bayan haka dai ne a rashin lahiyar nan ya same shi har muka dawo kuma nan ga Allah ya mishi rasuwa. Gori shi na rayuwa shine ya san zaman shi na duniya ya taimaka ma mutane. Ya taimaka kuma mutum ne mai kamnan Afirka sosai, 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 kuma yana kamnan Amurka haka. Burin shi shine ya tabbata duk wanda yake iya taimaka ma ya taimaka ma mutum kuma ya ji daɗi. Abu da yawa ne da zan iya faɗi, sai dai cikin lokaci ba zan iya faɗin komi da komi ba. Amma duk wanda ya san shi ya san da mutum ne mai kirki, mai taimako kuma mai tausayi. To, a yanzu abin da zan yi fata dai Allah ya sa yana cikin gidan aljanna. Yana cikin gidan aljanna, kuma mu da muka yi saura Allah sa mu cika lahiya.
To muna miƙa gaisuwar ta'aziya ta musamman ga iyalan Steve Lucas da ƙaunatattunsa duka a madadin sashen Hausa na Muryar Amurka da kuma dukkan wakilanmu. Allah ji kansa ya ba dangi duka jimirin rashin, mu kuma ya kyautata namu ƙarshen. Nan kuma za mu dasa aya sai mako na gaba idan mai komi mai kowa ya nuna mana. Mu wuni.
Amurka a birnin Washington DC. Ga masu sauraron ma jamhuriyar Nijar, za ku iya sauraron ma tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so za ku iya zuwa shafukanmu na intanet, wato a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com, ko.
Kuma shafukanmu na sada zumunta Facebook da Twitter domin sauraron shirye-shiryenmu, inda za ku kuma iya yin tsokaci da bayyana ra'ayoyi. Kuna kuma iya aiko mana da saƙonni ta hanyar imel a sashen hausa@voanews.com. Da haka ne kuma muka kawo ƙarshen shirin namu a wannan lokaci, sai kuma da rana ku ji abokanan aikinmu da wani sabon shirin da ya haɗa da Adawo Lafiya, shirin da ke faɗakar da al'umma kan abin da ya shafi harkokin sufuri. Za ku iya samun ƙarin haske kan dukkan rahotannin da muka gabatar, har ma da ƙari a shafinmu na intanet voahausa.com da kuma shafinmu na sada zumunta Facebook da kuma Twitter. Yau a madadin dukkan waɗanda suka ba da gudunmawa ga nasarar wannan shirin da suka haɗa da Julie Gresham da ta haɗa shirin da ba da umarni, Muhammad Hafiz Baballe ke sallama da ku a wuni lafiya.